Adam A. Zango ya taya tsohuwar budurwarsa Nafisa Abdullahi murnar zagayowar ranar haihuwarta. Falalu Ɗorayi ya bayyana yadda Sheikh Ahmed Abubakar Mahmud Gumi ke ƙoƙarin kawo ƙarshen ta'addanci a arewacin Najeriya. Adam A. Zango ya taya tsohuwar budurwarsa Nafisa Abdullahi murnar zagayowar ranar haihuwarta. An dai kwana biyu ba a sake ganin fitattun a masana'antar Kannywood tare ba, Nafisa Abdullahi da Adam A. Zango. Sai aka ga Adam A. Zango ya wallafa hoton tsohuwar budurwarsa Nafisa Abdullahi inda yana taya ta murnar zagayowar ranar haihuwarta. Tauraruwan ne ta sanar da birthday ɗinta a shafinta na sada zumunta inda abokan sana'arta suna taya ta murna tare da fatan alheri. Kamar yadda jarumi Adam A. Zango ya wallafa a shafinsa na Instagram yana cewa yana da kyawun rana don bikin irin wannan bebi mai ban sha'awa, taushin da ke tsakaninmu, ina ganin kina da kyau da girma lokacin da zumunci ya yanke. Don haka waɗanda sun kasance membobinmu a baya kada su rasa duk wata alakar da suke da. Idan akwai sahihin ƙauna to tabbas suna iya ci gaba zama abokai, kuma cewa wannan abota za ta ƙarfafa lokacin aiki fiye da yadda ta kasance. Tsohuwar budurwata Nafisa Abdullahi. Falalu Ɗorayi ya bayyana yadda Sheikh Ahmed Abubakar Mahmud Gumi ke ƙoƙarin kawo ƙarshen ta'addanci a arewacin Najeriya. Fitaccen darekta a masana'antar Kannywood Falalu Ɗorayi ya wallafa ne a shafinsa na sada zumunta inda yake bayyana malamin addinin Musulunci Sheikh Dr. Ahmed Gumi a matsayin mai ƙoƙarin kawo ƙarshen rashin tsaro a Najeriya. Malamin ya shiga daji ne inda yake yi wa makiyaya wa'azi tare da yin alkawari da su za su daina yin ta'addanci. Kamar yadda daraktan ya wallafa yana cewa Malam Dr. Ahmed Abubakar Mahmud Gumi yana namijin ƙoƙarin kan sha'anin tsaro a yankin Arewa. Duk mai bin kafar sada zumunta zai ga yadda yake shiga tsakanin Fulani yana ba su ƙwarin gwiwa akan yadda addinin Musulunci ya ce a yi zamantakewa, tare da sawatar da wasu matasa kan yunƙurin da suke shiga cikin sahun masu laifi. Wannan kiran buɗe ido ne ga mahukunta, 'yan siyasa, malamai da sarakuna da masu anguwa. Bin irin turbar da ya samar taimako ne gare mu Arewa. Tabbas ina da yakinin in za a bi ta sau da kafa kamar yadda ya fara, insha Allah za a magance 80% na rashin tsaro ba tare da zubar da jini ba. Na yi imani babu abin da nasihar magabata ta bari. Allah ya saka masa da alheri, Allah kara haske da albarka cikin rayuwarsa, ya kare shi, amin.
Tsakanin Anti Lami da Maman Maman Walida, karki wannan sakarcin Anti Iyami, komai kika yi a nan ke ce mai laifi.
Eh, suna duba.
Dan kin shigo gida kin same ta.
Kin ga na fara wannan fara min daga nan. Ina jin ki, eh.
Maman Walida, ke dakata lafiya? Anti Iyami, ba ruwanki, ki tsaya a gefe. Mama na da ta shigo kenan.
Mhm.
Maman Walida ta shiga tsakanin Anti Iyami da Maman Asiya.
Mhm.
Maman Walida, karki wannan sakarcin Anti Iyami, komai kika yi a nan ke ce mai laifi.
Mm.
Dan kin shigo gida kin same ta. Ki ajiye komai sai ta tafi waje. Daga kin ganta, daga kin ga ta fita za ta unguwa kawai ki cakume ta ku yi duk abin da za ku yi.
Mm. Mhm.
Maman Asiya.
In ji maman Walida ta faɗi wannan kalma.
Eh, sai ke ki magana.
Mhm.
To ki dakar mata ni mana a nan ɗin, shikenan kin hutar da ita.
Mhm.
Maman Walida, a'a ni ko me a kaina, ai ita ɗin ba kasawa ta yi ba. Maman Asiya, ai na ɗauka za ki dakar mana ita.
Kun ga yadda kuke wahala. Muna shan wahala wurin karatu kuna ce mana 'yan fim.
Haidar Zango Star Boy.
Oga Abdul.
Hold on. Kowa ma ya dakata. Haidar Zango tun da na zo za ku shakata. Yara farin gida ko an gwada muna da babban ran ɗan ku kai ku bar gida farfasa.
Shaƙata. Farfasa.
Ci! Kaduna to Kano.
Kan yaga na ba da wuta kamar Mikano.
Mikano.
Kuma kuke ji to kamar matso da kwano, malam, daɗin waƙan na ai ya fi ɗanɗanon ajino.
Ɗanɗanon ajino.
Inda jirgin sama ya kai a jera kunkuru ba karkaja da yin Allah ko ka zama kangaru.
Kangaru.
Ban damu ba, yan adawa suna mun fatan ci goro ba.
Ci goro ba.
Daga fegi filin mu har ya zama hetta.
Hetta.
Haka Allah ya tsara yana so mu huta.
Huta.
Haidar yaran Gwaska Ubandi Jango. Eh mana. Adam Zango.
Malam, mun iya yin ta babu chorus. Kiɗan sa mata coronavirus. Arewa famous sai na ji like shemos. Addu'a muke kullum kuma God gonna go shemos.
Go shemos.
Hip hop aini yanzu ma na soma. Mamaki suke mun kai wurin kan su ƙirga 10. Muna sakawa a baki muna loma.
Billahi lazi ƙarya kake. Tunda abin naku ya zama munafurci. Ba kwa ƙaunar Allah, ba kwa ƙaunar al'ummar ku, ba kwa kishin naku. Ina cikakken ɗan Kano, haifaffen ɗan Kano. Ku rasa wanda za ku baiwa a sai baƙo.
Kai wani me haka ne? Me haka? Hauka. Har sai ka tambaya, ai hauka ne. Kana saka miki faɗi. Hauka.
Ni nake maka hauka.
Kana hauka ne. Haka yake.
Ba za ka taɓa yin hankali ba. Mutane sun haɗa taron su bai shafe ka ba, amma ka zo kana musu hauka.
A yau da ina ga mutuncinka.
Mutunci ya ci uban shi mutunci ne za ka shigo cikin mutane.
Ina ganin Ka ci ubanka kai ma.
Magana gaskiya yana fara gaskiya. Shi ma yana da haƙƙi a kasuwa. Bai kamata a tattara a ce ba za su saurare shi.
Allah ya isa, me kake ce mai? Me kuke tattaunawa? Shikenan. My money. Money na munafiki, ka je gun wannan ya baka money. Wannan ya baka kuɗin.
Jama'a ku kawo doki. Ya zare wallahi.
Kai kai ka zare. Na tafi ɗakin Allah ma sai an bi ni da masifa. Na tafi Saudiya ka ƙwace min kwastoma. A nan baka bar ni ba a kasuwa. Kwastoma na masu kawo min kaya 'yan China baka bar ni ba. Ka kashe ni ka huta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanku da wannan lokaci. Dala a cikin phone sina akwai number mai 080 34 79 79 65 wanda an sace wayar. So dala ana bin idan ka ga wani message ta wayan a dan wannan lokaci, idan ba ni na zo ce na yi welcome back din shi ba, to ba ni na yi ba. Sannan kuma suna na ga sun fara bi suna unfollowing wasu wanda I don't know me suke nufi dai, wayan aka sace. Amma dala duk wani sako da za ku gani, in dai ba dai da namba na mai 6548 1000 ba ne, a yanzu haka ba ni ba ne. Yawa, sai dai in na welcome back zan gaya kowa na welcome back. Na gode muku, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya rufa mana.